Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sai dai a yi ta mana hakin, Zee Pretty ita ma ta taɓo mutanen. Na fi ɗaukar Kiristoci aiki, in ji Minista Pantami kan zargin ta'addanci da ake masa. Idan ba ku manta ba, a jiya muka wallafa wani ra'ayi na wani ɗan jarida da ya bayyana kan cewa yana kyautata zaton wallafa bidiyon sukar masu ɗabi'ar neman maza da Adam A. Zango ya yi shine dalilin da yasa aka yi masa wannan bita da kulli, aka rufe masa shafi. Amma a fahimtarsa. Wanda kuma zahiri Adam ya wallafa wata lakca kwanakin baya ta Sheikh Abdullah Usman Garin Ɗaya da yake kalubalantar masu wannan ɗabi'a. A yau jaruma Zulaihat, wacce aka fi sani da Zee Pretty, wacce a ɗakin Adam A. Zangon ce, ta bigi ƙirji ta sake wallafa wannan lakca a shafinta. Amma ta gutsutsura ta, inda ta fara sanya kashi na farko da zamba za ta dinga sakawa da kaɗan kaɗan.
Ba za ka taɓa yin albarka ba a matsayinka na musulmi wallahi. Ka ji abin da Allah ya waɗannan mutane kibar da su yayi. Malam, yau za ka tarar da malam mutum mai daraja a idanka, a ganinka, ko yana da mulki, ko yana da sarauta, ko yana da dukiya, amma wallahi idan aka baka biography ɗinsa, aka baka tarihin, sai ka ji an ce ai ɗan neman maza ne. Kuma the most unfortunate part of it shine, da yawa mun sha faɗa a karatu muna maimaitawa, abin rashin jin daɗi, baƙin ciki shine da yawa a cikin manyan mutane akwai wanda ɗabi'arsu ne wannan neman maza. Malam, wani ya je neman aiki, za a ba shi ofa a wata babbar ma'aikata.
Sai dai ko da ganin wannan bidiyo aka fara maganganu a ƙasan bidiyon, inda suke ta addu'an neman tsari daga wannan mummunar ɗabi'a. Yayin da Usman Abbas ya yi ƙarin haske da cewa, ni kaina shaida ne wallahi, ranar da aka kai azumi na farko akwai wanda ya neme ni. Idan da wanda ya faɗin yana wannan aiki, wallahi al'azim ba zan yadda ba. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Inda Zee Pretty ta bashi amsa da subhanallah. Real Prince Abdullah kuwa a bakin Zee Pretty ya ce, in dai akan faɗin gaskiya ne, to sai dai ku yi ta mana haƙƙin wallahi. Kuma ba za mu daina ɗora tunatarwa ku ba, Allah ku tuba zuwa hanyar Allah, hanyar neman maza ba hanya bace. Allah ya shirye ku in za ku shiryu, in kuma ba za ku shiryu ba, to ku sani Allah shi ya san yadda zai yi da ku. Amma ba za mu daina gaya muku ba Allah ba ya ku ƴan neman maza. Inda Zee Pretty ta saka alamun tafa masa tare da jinjina masa. Sai dai kuwa sashen tsokaci na bidiyon da muka wallafa a jiya an yi ta muhawara kan wannan batu, inda wasu ke ganin hakan tabbas yana faruwa. In har ka taɓa wayannan mutane a shafukan sada zumunta, za a iya rufe maka shafi. Domin yawancin shafukan sada zumunta na Turawa ne, su kuma a ƙasashen su wayannan mutanen kamar kowa suke, sun ba su 'yancin rayuwa. Don haka a gurin su taɓa su kamar saɓa doka ne. Maganganu marasa daɗi akan suna ɗaukar su a matsayin abin da suke kira hate speech, ma'ana kalamai na nuna ƙyama. Wanda ta ba da misali da wani fasto da aka rufe masa YouTube channel ɗinsa saboda ya yi wa'azi a tasharsa ya soke su. Inda wasu kuma ke ba da misali da malamai da dama da ke wa'azi kan wannan ɗabi'a, kuma ana yaɗawa a shafukan sada zumunta ba a rufe shafukan. Musamman Datta Asalafi da ya ƙaurin suna a Facebook wurin ciccika wa'annan mutane, ba taɓa jin wani abu ya faru da shafinsa ba, da sauran misalai. To kuma dai abin yake, Allah shi bawa kansa sani, muna dai ƙara neman tsari da wannan ɗabi'a. Biyo bayan zargin hannu a ta'addanci da ake yi ga Sheikh Isa Ali Pantami, an binciko wasu maganganunsa na nuna goyon baya ga ƙungiyoyin Alƙa'ida da bayanin da ya na neman a daina wa 'yan Boko Haram kisan kiyashi a farkon ɓullarsu, inda har ya nemi a ba su kariya kamar yadda aka yi ga 'yan ta'addan Neja Delta, da kuma wata magana da ya kan kisan da aka yi wa musulmi a Yelwan Shendam da sauran maganganu da suka kafa hujja da su. Ministan sadarwar da tattalin arzikin zamani Sheikh Isa Ali Pantami ya bayyana cewa maganar da ya taɓa yi akan ƙungiyoyin Taliban da Alƙa'ida ba a fahimce shi ba ne. Ya kuma ƙara da cewa mafi yawancin maganganun da ake kafa hujja a kansa da su ya yi su ne tun da ƙuruciya yana ɗalibi a jami'a. Ya kuma jinye kalamansa, baya kuma da alaƙa da wata ƙungiya ko goyon bayan wasu 'yan ta'adda. Dan ya mafi ɗaukar Kirista aiki akan musulmi. Don kuwa direbansa da mai taimaka masa na musamman da sakatarensa duk Kiristoci ne. Ya bayyana haka ne a ganawarsa da People's Gazette, inda ya bayyana cewa sunan direbansa Mai Kefi, wanda kuma Kirista ne mai riƙe da addininsa da kyau. Ya ce haka nan kuma sakatarensa Mr. Nwoso shi ma Kirista ne, sai kuma Dr. Femi wanda shi ma Kirista ne da ke aiki da shi a matsayin mai taimaka masa na musamman. Ya ce da baya son Kiristoci da ba zai ɗauke su aiki ba.
Ya ce yana ɗaukar Kiristoci fiye da Musulmai saboda yana amfani da ƙwarewa maimakon ƙabilanci da nuna bambancin ɓangaranci. Ya ce bai taɓa goyon bayan ta'addanci ba, kuma yakan yi wa'azi akan a guje shi, sannan kuma yana kira a yi zaman lafiya tsakanin mabiya addinai daban-daban. Tuni dai jaridar da ta fara wallafa wannan labari akan ministan suka janye kalamansu, amma wasu ƙungiyoyi a kudu sai ƙara ruruta suke yi, inda suke ta ƙoƙarin zaƙulo dalilan da za su danganta shi da wancan ikirari. Inda sun fara kira ga Buhari ya kore shi ko a soke su daga mukamin ministan, da fatan kada Allah ya cika musu buri. A nan kuma duhu ne yake dukan duhu, ko in ce sata ce ta saci sata. Domin ko hukumar 'yan sanda ce da ke Kano ta yi nasarar kama wasu matasa da ke damfarar barayi, inda suke zuwa da wani salo wajen damfarar barayin zaune masu siyan kayan sata, kamar yadda za ku ji salon da suke amfani da shi.
Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato nagari na kowa, na faɗaɗa sintiri da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, Ubangiji Allah ya bamu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani wani sabon salo ne na damfara da kuma satar wayoyin mutane da suke yi, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara muka kama su. To ga su dai, za ku ji daga bakin su. Me sunanka?
Abdulnasir Sabi.
Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
Kurna.
To ga ka da abubuwa a hannunka, menene waɗannan?
Wayannan da su ake wa mutum wayo a anshi abin shi.
Na'am?
Su ake wa mutum wayo a anshi abin shi.
To ba mu labari, ga wannan menene na farkon nan?
Wannan abin takalmi ne.
Takalmi kuma?
Eh.
To wannan fa?
Waya ce.
Wannan ta gaskiya ce?
Eh.
To daga sama ka bar labarin, ya kuke yi?
Yadda ake yi, wannan dama za a zo da ita a cikin leda.
Ita ta takalmi kenan.
Eh, dama tana cikin leda.
Eh.
In aka zo za a tambaye ka wannan.
Tana aljihu kenan.
Eh, Allah zan sai da wayan nan, ni ma sato ta ne.
Wato za ka gaya mutum za ka sayar satowa kai dan daga sama haka, daga sama.
Eh. In ce ma ni ma sato ta ne.
Daga dai.
Sai ka ce sai ka ce to nawa zan baka?
Ina jin ka.
In ka ce nawa zan baka, sai ka ce 10,000, wani 5,000, wani 7,000. Wani har dubu huɗu ma.
Kana faɗa musu ta sata ce?
Eh. In aka gaya musu sai su ce to ya za a yi nawa kawai, sai ya ce to ya za a yi ɓoye ta, wani ma da kanshi zai ce a ɓoye ta.
Tunda an ji ta sata ce.
Eh, sai a ɗauko leda wannan.
Sai a sa.
Sai a sa ta a cikin leda. In aka sa ta a cikin leda sai a ce ko da yake ma kawai ban siyan ma bari in je in kai wa Abba ko wani wannan.
Sai a mai da ita aljihu.
Sai a maida ta aljihu. Sai a ce ko da yake kawai ba mu kuɗin, kai ma ka je ka siyar ka ƙara.
Eh.
Sai a baka wannan ɗin.
Wacce ake ɗaukowa kuma daga baya?
Wannan.
Wala wala kenan, sai a ɗauko mara kyau.
Eh.
Wato sata ta saci sata.
Eh.
To bayan wannan damfarar da kuke, ya ake kuke samun wayoyin kuma?
Haka kawai muke yi.
Su wayoyin a ina kuke samo su?
A hannun mutane.
Ta yaya?
Wayo muke musu.
To ta yaya kuke musu wayan?
Ta yadda na gaya ma yanzu.
A yanzu wannan ai wadda kamar za ka sayar wa mutum ne ko? Sai a sayar mata takalmi.
Eh, ai hakan ne Sai mu ce mai in kuma kana da wata ma ko ƙarama ce za ka iya haɗa mun ka cika mun ko 500 ce ko 1,000, sai ya ce to ina da ko London use ko wata dai haka, sai ya bayar sai ya cika.
To kai yanzu irin wannan damfarar, wannan wayoyin satar kun saci kamar guda nawa?
Eh. Za su yi 20.
20?
Eh.
Ya kake yi da su?
Wannan muke sayarwa.
Ina yake, nuna min shi.
Gashi nan.
Ya sunansa?
Sunan shi Ɗan Tela.
Dan waye?
Ɗan Tela.
To shi kuma wannan mai bakar rigar wace, shi kuma wace rawa yake taka a ciki?
Shi shine mai mashin.
To mai mashin, ba mu labari, ya sunanka?
Saifullahi.
Saifullahi wa?
Umar.
Shekarunka nawa?
18.
To kai me kake yi?
Ni a mashin na ɗauke su. So uku na ɗauke su a mashin. Suka je suka ba ni wannan.
Da ƙarfi mana.
Suka je suka yi wannan aikin.
Nawa suke biyan ka?
Rabin rana 3,000 suke ba.
Me suke, wani aiki suke yi?
Abin takalmi suke bawa a matsayin waya.
Ka sani kuma?
Eh.
Kuma kake ɗaukar su?
Eh.
To, malam, ya sunanka?
Muktar Yusuf.
Shekarunka nawa?
24.
To ga ka a Bompai, me kai?
Eh, wani yaron ne ya kama wata waya na siya.
Babu labari, wace irin waya ce?
London is F100.
Nawa ka siya?
5,000.
To wace irin waya ce ya siyar maka?
F100 London is.
Eh, ya ya samo ta?
Satowa.
Ya gaya ma satowa yi?
Ya gaya mu.
Kuma ka siya?
Eh.
To me yasa?
Tsautsayi.
Eh?
Tsautsayi.
To ka sai waya a gurinsa ya kai guda nawa?
Guda ɗaya ce ita F100 ɗin.
A to kuma ai abin naku ya bambanta. Kai wayoyin da ka siyar masa guda nawa ka siyar masa?
Guda bakwai ne.
Yaushe da yaushe da yaushe?
Eh, ai ba zan iya tantance lokacin ba.
To ka kai kimanin kamar yaya tsawon yadda kake wannan abubuwan?
Ba daɗewa ne ba sosai, ai wata ɗaya wata biyu haka. Ba daɗewa ne.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, wannan dai ba ƙaramin nasara ba ne.
Wato kama wannan ɗan damfara da muka yi, wanda bayan ya sato waya kuma ya amfani da wayar ya karɓi kuɗin mutane ya ba su wannan takalmi. Saboda haka.